Rashin imanin wasu mutane ya yi gawurtar da mutum zai iya kama ɗan uwansa mutum, ya kwantar da shi ya yanka kamar da ake yanka tinkiya ko rago ko sa. Abin baƙin ciki, wanda aka yi wa wannan aika-aika wanda za mu yi magana a kansa ɗaya ne daga cikin malaman addinin Musulunci. Kashe malaman addinin Musulunci yana nema ya zama ruwan dare a Najeriya tun bayan kashe shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Ja'far Mahmud Adam da kashe ɗan Meshiya da Sheikh Muhammad Auwal Albani Zaria. An kashe malamai da dama. Abin takaici, duka malaman da ake wa kisan gilla waɗanda na ƙarshe-ƙarshen su gabanin wannan shine Sheikh Gwani a Isami, malamai ne da suke fitowa daga janibin Ahlus Sunna wal Jama'a. Abin bakin ciki, ba mu taɓa ganin wani a Najeriya an zo an zartar masa da hukuncin kisa ba, ko da ku a ce ɗan giya ya kashe, balle wanda ya kashe malamin addinin Musulunci. Wannan labari wanda Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah zai baku labari ne mara daɗin ji. Tun daga jiya wani labari ya shahara cewa ɗaya daga cikin malaman Ahlus Sunna mai suna Sheikh Abubakar Mada ya haɗu da ajalinsa a hannun wasu azzalumai waɗanda ake zargin 'yan sa kai ne, wanda gwamnati ta yarda da su a matsayin jami'an tsaro na sa kai, waɗanda tun da jimawa Malam Asadus Sunnah da ire-irensa ke tsoratar da gwamnati game da barin wasu mutane su shigo su ɗauki makami da sunan ayyukan sa kai. Ba don ƙin samar da zaman lafiya ba, a sai don jin tsoron kada tsaro ya kwaɓe. Kasancewar 'yan sa kai ɗin nan mutane ne da ba gwamnati ce ta tsayar da su a matsayin ma'aikata nata waɗanda ta ɗauke su ta yi musu horo ba tun asali, a wasu mutane ne daga sama ba a hukumance ba. Hakan nan kawai gwamnati ita ce ta sa hannu ta ce ta yarda da su, kawai za ta iya tallafa musu ne za su shigo aikin sa kai domin samar da tsaro. Abin da yake tashin hankali shine duk inda aka ce an samar da irin waɗannan 'yan sa kan sai kaga ayyukan ta'addanci sun yi yawa. Abin bakin ciki, wani lokacin su ɗin akan same su da laifuffuka waɗanda kare ma ba zai iya shinshina musu ba. A kwanaki mun gabatar muku da wani Bafulatani, yaro ne wanda aka yanke masa maƙogwaro, aka mayar da shi kurman ƙarfi da yaji, aka yanke masa al'aura. An zargi 'yan sa kai da yin wannan aika-aika. Abubuwa da sun faru kuma suna ƙara faruwa a jihohi da yawa daga cikin jihohin da ake cewa an samar da 'yan sa kai. Hakika duk abin da ya gagaru soja ya gagari ɗan sanda, to fa wani mutum mai sunan sa kai zai masa wahala. Wani abu da yake ɗaukar hankali game da ɗaukar 'yan sa kai shine yadda duk jihar da ta zo za ta samar da 'yan sa kai sai ta ɗauki wata ƙabila zalla. Misali a Zamfara, Katsina, an gargaɗi gwamnonin idan za su samar da ƙungiyar sa kai dole, duk da an hane su da yin hakan ta fuskar shawara daga wajen wasu malamai, to in sun doge dole za su to su haɗa waɗannan 'yan sa kai ɗin daga ƙabilu daban-daban. Idan ka samar da 'yan sa kai zallar Hausawa, to za su iya zuwa su ci zalin Fulani da sunan cewa suna yaƙi da ta'addanci. Haka zalika in ka sa zallar Fulani za su iya cin zalin Hausawa da sunan cewa sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Muna jin tsoron wasu 'yan ɗaukar fansa su yawaita a cikin ƙungiyoyin sa kai na Hausawa, hakan ya bayi ga kisan gilla ya ga waɗanda suke Fulani ne, hakan kuma ya razana Fulani ɗin wanda ma ba ta'addanci yake ba, ya ce zai ɗauki fansa sai ta'addancin ya saɗaɗo ya game al'umma. Da wannan ne muke tsoratar da hukuma game da yunƙurin haɗa rikicin ƙabilanci da ake ta ƙoƙarin yi. Wani lokacin waɗanda ke so su rura rikicin ƙabilancin suna fakewa da sunan ilimi ta hanyar yaɗa propagandoji a kafafen sadarwa na zamani da rubuce-rubuce na sharri, yayin da wasu muke jin tsoron, muke zargin za su iya fakewa da irin waɗannan ƙungiyoyi na sa kai su shiga su haddasa yaƙi da rikicin ƙabilanci. Da haka dole ne hukuma ta waye ta kiyaye abin da zai ƙara azazzala matsalar tsaro a cikin ƙasar nan. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya tsokaci game da marigayi Sheikh Abubakar Mada wanda aka yi masa kisan gilla a daidai lokacin da yake ba da sallah ko yake ba da ilimi ga mabiyansa, aka gayyace shi aka je aka yi masa kisan da kisa ne na wulakanci. Na ga gawarsa a wani hoto gashi nan kwance cikin jini. Duk da yake na ga abin da ya bani sha'awa yanda na ga kamar murmushi yake, ga dukkan alamu muna sa ran farin ciki ne na bisharar samun ladan shahada. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya ji kan malam ya gafarta masa haska kabarinsa. Kan cika ko da surutu, bari haɗa ku da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah domin ku ji wannan labari daga bakinsa.
Akwai ɗaya daga cikin malamai kamar yadda na faɗa, shine Malam Abubakar Hassan Mada, wanda shine shugaban majalisar malamai ta Gusau Local Gamma, wanda kamar yadda muka faɗa jiya an ji wasu rahotannin suna magana cewa yana cikin darasi ma tare da ɗalibai, aka ce ya zo zai amsa wasu tambayoyi. Daga nan aka je aka same shi aka kwantar da shi yadda ka san ana yanka rago, haka aka yanka shi, haka aka yanka shi. Na bi jawaban da malamai suka yi ɗazu a wajen jana'izarsa. Farko sun nuna cewa ba su yadda kowa ya ɗauki doka a hannu ba, a bari za su bi ƙa'ida ta shari'a. Kaga duk lokacin da kaga mutane suna magana ta za su bi ƙa'ida ta shari'a, alama ne bisa ga hasashe sun san waye.
To ka diba.
Kana ji, mi sunanka? Ka buɗe baki mana.
Umaru.
Eh?
Da Umaru.
Dan Umaru wa mi sunan babanka? Abubakar. Wane gari kake?
Kuraji.
Kuraje. Kai min bayani yadda kun kai hulɗa 'yan makaranta.
To wallahi 'yan makarantar nan oga, ni dai an ka ɗauki 'yan makarantar nan. Da an ka ɗauke su.
Ya kun kai kun ka ɗauke su?
Eh?
Dawa dawa an ka ɗauke su?
Daba su Malam Tukur.
Daban Malam Tukur.
Da Dogo Gide.
Kai wace daba kake?
Niya. Ni ta Malam Tukur.
Shi aka callanka? Da dabawa kuma?
To ita ta ɗaya gare mu.
Eh, banda Malam Tukur sai wani ka challa kuma an ka haɗa da shi an ka ɗauki 'yan makaranta?
Ta Dogo Gide zaɓe.
Ta Dogo Gide. Ku nawa kun ka zo daga dabar ku?
Mu huɗu na.
Ku huɗu? A'a, huɗu huɗu.
Wa mu biyar.
Dawa dawa?
Malam Tukur.
Har da Malam Tukur ɗin ya zo?
Eh, ɗan Gwaggo. Shehu. Wanga Babuga. Sai wa. Sai to sai ni.
Sai kai. To a huɗu ka faɗa min, saura guda.
Huɗu na huɗu.
Ka ci biya kuma.
Eh. Sai wani ke sai yaro guda ne dan ya kwanta min suna.
To sai yan wace daba kuma?
To sai ta Dogo Gide, gaskiya su ban iya gane ko nawa.
Su nawa sun ka zo?
Wallahi ban gane ko nawa na su tunda yawa.
Akalla sun kai nawa?
Gaskiya sai sun kai 40 da wani. Kai sai sun kai ma 100 gaskiya waɗanda sun ka
To da kun ka zo yawa kuka ɗauka a makarantar?
Eh?
Wace makaranta ce kun ka ɗau mutane?
Nan ta jami'a.
Jami'a? Ta Gusau? Mata maza kun ka ɗauka ko mata?
Mata na sun ka ɗauka.
Mata. Aƙalla sun kai su nawa?
To sun kai sha wani abu. 12 ko 13.
To ya an kai wasu sun ka gudu?
Sun ka gudu. Ma'aikata na abin gansu.
Wai mi ma'aikata?
Sojoji.
Sojoji wani wuri sun ka anshe su?
Na banga abin ga gari na. Ɗan ka wuce ƙara zo.
Wane gari?
Abin ga gari suna ne wallahi ka kwanta min.
Sojoji sun kashe wasu cikin ku kafin su an so matan?
A ba su kashe ba.
Ba su kashe kowa ba. Harbi dai sun kai sai kun ka gudu. Kun ka gudu da sauran.
Sun ka gudu da sauran ba.
To banda ɗauka 'yan makaranta 'yan matan jami'a sai wa kun ka ɗauka kuma?
Sai ma Jan Bako, amma dai gaskiya ba wannan ɗauka da an kai da shi ba da ni an kai ɗaukar ta shi Malam Jan Bako da su Malam Tukur da ɗauke shi.
Su Malam Tukur da kai ne ya zo Jan Bako?
Sun ka ɗauke shi.
Amma bayan da kai ka ce da kai da su ɗan Gogo kuka ɗauki Malam Jan Bako a gida ne.
Ne a ba haka ne.
Su Babuga suka shiga suka buɗe ƙofa suka buɗe suka tilasta mai gadi ya buɗe gate kuka fito da shi. Haka bayani ai.
Sai wa kuma kun ka ɗauka? Ya an ka ɗauka Alhaji Sabi'u.
Sabi'u.
To wallahi nan ba da ni an ka ɗauke shi ba wallahi.
To amma ina an ka kai shi da an ka ɗauka?
Can daba Tukur.
Da yara ne an ka ɗauke shi?
A to shi ban sani ba wallahi, da yara ne da ba da yara ne ba shi ban sani ba, tunda ba da ni an kai ba wallahi.
Amma kai ce ka samu labarin cewa da kai da shi da yaran shi guda biyu aka ɗauka. An ba an ga
Da ake haskawa Labari Na. Ai kuna kallon sa ko? Wallahi Labari Na ɗin nan ya cika garin nan namu na Kano, duk zan ce Najeriya ma gaba ɗaya. Eh? Wajen me? To ka ji gaba ɗaya notion gaba ɗaya Najeriya ma ya cika ta. Arewacin Najeriya gaba ɗaya. Kowa kallon Labari Na yake, ga mutum da gemu da komai, kana mai kallon ustaz, ashe yana zuwa yana kallon Labari Na. Wallahi alazim haka ake ciki yanzu. Kaga kowa yana kallon Labari Na, kuma na gashi shiri ne mai dogon zango. An fi shekara ana yin wannan shirin Labari Na. An gama wani an shiga wani, ana episode shekara wajen to 4 kaji. Ana ta yin Labari Na, ana ta yin kullum cikin Labari Na ake yi. Mutane sun shagala da kallon Labari Na. Duk abin da ya kasance ana fim yanzu kala kala, series series, daga wannan sai wannan. Wallahi wannan labarin na da ake kalla, ko ba kalla sai an baka labari. Wallahi alazim da ka buɗe wayarka za ga ana saka a status. Za ka na kallon mutum, kana kallon sa mutumin kirki ne shi, kana mai dan kallon malam ustazu ustazu, kawai sai ga shi ma yayi status din Labari Na. Abun ban haushi, abun takeici, abun yana bani takeici wallahi alazim. Abun takeici, abun bacin rai ne wannan. Kwarai kuwa kaga wai mutum, kaga mutum wai yanzu saboda hauka, saboda shirme, yanzu mutane ba su waye da kallon fim. Wanda darasi za a kalla ba a koyan wani darasi a fim, babu wani darasi za a kalla a fim. Amma ga mutum tsofe tsofe ya zama da iyalin shi da 'ya'yan da kowa yana kallon Labari Na saboda asarar lokaci. To har da kuka, har da masu yin kuka kaji, har da masu yin kuka.
Labarin na fa da ake fa su kansu wayanda aka fara fim din, actors din ma sun gaji an canja wasu.
Tunda an kasa ne.
An kasa wa biyu haka ake ta yi. Sun gaji an canja wasu. To ai duk da haka ne, sun gaji an canja wasu, an kasa wa biyu. Amma yau da yake kai maye ne ba ka je na kalla ba, sai ka ta kalla. Wallahi haka mutane suke, kai ka rasa kai na Allah ya raju. Ka rasa wai mutane ba san me a gaban su ba. Ka zauna ka dinga sanin me yake a gaban ka. Ka zauna ka dinga aika, ka dinga irga aikin alkhairin ka da sharrin ka. Ka dinga zuwa masallaci. Amma wallahi wani malami yake cewa in dai juma'a ta zo, juma'a ake aska dama.
Zuwa
In dai juma'a ta yi, masallacin za ga ba kowa.
8 ake fara yara.
8 ake fara sallar isha, ba su ba sa yi. Sai an gama ake sallar isha.
Ko
Wallahi wani malami yake cewa in ya zo zai ya bi masallacin sa zai yi karatu, sai ga masallacin ba kowa ran juma'a, duk sun tafi kallon labari na.
9 zuwa 10.
Za a ga yawanci wayannan abin da ake haskawa, fina-finai da ake haskawa siri siri, sai ana haska su ne ko lokacin magariba ko lokacin isha ake haskawa. Lokacin ne mutum zai je ta kalla, ya je ya kalli wannan, ya kalli wannan, ko kuma bal ita ma ana haska lokacin da ya kasance mutane suna sallan isha. Yanzu misali da Ramadan ana haska labari da Ramadan. Duk wanda ake haska wannan Arewa 24 suna haska shi da azumi. Za ga azumi lokacin sallar tarawih sai a fara haskawa, kuma kowa zai zauna yana kalla. Mutane ba su je sallah ba. Duk abin da aka ce yana dogon zango so ake a kwaci ma tunaninka, ka daina bauta Allah subhanahu wataala. Ai ta yi duk sati a ce wani ka shekara kana kallon fim, wani wallahi zai shekara guda yana kallon wannan fim ne, shekara hudun ma wani yana ta kalla, ba wani baya misin ɗinsa.
Ba ya misin wani in ma ya sayar da loli.
In ma yayi sai downloading, ƙwarai ku kaje ka turo a waya, da haka suke yi. In ba ka yi misin sai ka je ka turo a waya ka kalla. Wannan babbar asara ce da sanin da rashin sanin muhimmancin lokaci. Kuma kai baka san waye kai ba har yanzu, shine ma'ana abu, kai baka san yanzu waye kai ba. Ba wannan ƙarshen rashin wayewa shine ka dinga kallon fim. Mutane sun mai da yanzu kallon fim ma ya halatta kawai a ta kalla kowane fim a anyhow, a ringa kallon fim, kowane irin fim ne. Sun mai da sun halatta kansu su ringa kallon fim da jin waƙe-waƙe. Kowa yanzu ya halatta kansa kawai kallon fim ma ya halatta. Ba za a yi sallar isha ba sai a tafi ana kallon fim. Ka ƙarar da lokacinka a shirme a banza a kallon fim. Da haka duk abin da ya kasance ya zama da cewa za a ringa yin sa, a gama a ɗauko wannan ayi, a gama a ɗauko wannan ayi, series series, to ya zama shikenan kuma an ƙwace ma tunaninka, kai ka kasa ganewa. An ƙwace ma tunaninka, ka kasa ganewa. Da haka to wannan babban asara ce, kasance kana matashi. Manzo Allah yake cewa a hadisi, la tazulu qadama ibn adam min inda rabbi hatta yus'alu an khamsin. Kafar mutum ba za ta gushe ba a gaban Allah sai an mai tambaya guda biyar. Dukkanin mu nan sai an mai tambaya gaban guda biyar a gaban Allah subhanahu wataala. Allah yake cewa wato an umrihi fi ma afnahu, sai an tambayi mutum akan shekarunsa ya yi karar da su. Allah ya baka shekara 10 ko shekara 20, 30, 40, 60, ya karar da shekarunka, sai Allah ya tambaye ka wannan tambayar. Kowa sai an tambaye shi a cikin mu, duk duniya wanda ba za a tambaya ba. Allah zai ce wane na baka shekara 50, ya kai da su? Sai ka ce ka ƙara su kana kallon labari na? To wani aka zai ce a baki shi zai yi magana, ko kuma hannunka ya ringa magana. Allah kuma maza Allah kuma yake cewa wa an shababi fi ma ablahu, sai an tambaye mutum akan samartakarsa ya karar da ita ba. Saboda lokacin da mutum yake saurayi shine kana wato ya kamata ka gina rayuwanka. Maza Allah yake cewa to duk wanda ya kasance yana saurayi kana cikin samartaka sai an tambaye ka shi ma ya ka karar da wannan samartakar taka. Ba mutane kwata-kwata ba sa tuna wannan ma hadisin gaba ɗaya. Kowa sai an mai tambayan nan, sai an tambayi kowa akan abin da yi shekarar ka da Allah ya baka shekara kaza, sai an tambaye ka ya karar da su. Manzo Allah kuma yake cewa Qur'ani, inna sam'a wal basara wal fu'ada. Manzo Allah yake cewa haƙiƙa ji da gani da abin da kake kulla a zuciyanka ma, kullu ulaika ana anu mas'ula, sai an tambayi kowa komai, sai an tambaya. Duk wannan sai an tambaye su. Ganinka da Allah ba kana ganin fina-finan da kake gani, sai Allah tambaye idan yayi magana me kake kalla. Sai an tambayi kunnuwanka me suke ji. Kunne zai magana fa, hannu zai magana, kafafu za su yi magana, baki rufe shi za a yi gaba ɗaya ranar tashin alƙiyama. Baki zai magana, afwan kai, kafa za ta yi magana, hannu ya magana, ido ya magana, kunnuwa duka su yi magana. Allah yake cewa al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Allah shi lokacin za mu rufe gaba ɗaya bakunan su, hannayensu ne za su yi magana, su da suka aikata su za su yi magana.
Su ce mu muka ɗauki abun wane ba namu bane, mu muka taɓa kaza, mu muka yi waye, duk sai sun yi magana. Baki gaba ɗaya kulle shi za a sa baki.